Akan Gaskiyata, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Amma gaskiya halayyar Momi ba sa burge sa ita da 'yan uwansa. A haka ya gama shirinsa ya haye gado don ya ɗan huta. Babu daɗewa barci ya yi awon gaba da shi. Dama ya gaji over. Yau har ƙarfe 11 babu wanda ya fito breakfast. Su Aisha sun kammala komai tuni. Sun gyara ko'ina ya ɗauki ƙamshi. Suna ɗaki ita da Bishira. Aisha na gyara kayanta, ita kuma Bishira na tsifar kanta. Cikin sauke ajiyar zuciya Aisha ta ce, "Kai Bishira, wallahi ni kam ɗazu ya Khalil ya bani tsoro. Sai dai kuma abin da ya bani mamaki, duk da dukan Hassana da ya yi, babu wanda ya ce masa bai yi daidai ba. Gara ma Hajiya Babba na ga kamar ta ji haushinsa. Ko me yasa? Saboda ba ta son gaskiya ne kawai Aisha. Haka yake jibgar su idan suna kai haƙurinsa maƙura. Shi yasa idan yana gidan duk wani iskancinsu ba sa yin sa. Ita ma na tabbata ba ta yi tunanin zai dawo gidan ba yanzu, da ba za ta fara aikata abin da ta yi ba." Ba ƙaramar firgita Aisha ta yi ba, har tauna leɓenta take yi wajen faɗin, "Kina nufin zai iya hukunta kowa a kan lamarin cikin gidan nan?" Bishira ta gyaɗa kai alamar tabbatarwa. Shiru Aisha ta yi, jikinta duk ya yi sanyi. Har ga Allah tana tsoron masifaffen mutum, ballantana wannan murɗaɗɗen ƙaton mutumin. Ga shi dogo masha dogo masha Allah. Bishira ta ce, "Ya dai Aisha?" Kut Aisha ta haɗiye wasu yawu, sannan ta ce, "Babu komai. Amma wallahi har gidan ya ma fita raina ni kam." Maganar Aisha ta ba Bishira dariya. "Kin ga kar ki damu kanki. In dai ya Khalil ne ma zai iya barin ƙasar gobe idan Allah ya kai mu. Tunda kika gansa yanzu ma wani aikin ne ya zaunar da shi. Ita ma Hasnar ita ta ja ma kanta dukan. Duk da na san bata yi zaton ganinsa yanzu ba." Shiru kawai Aisha ta yi, amma har ga Allah a tsorace take. Ji ta yi ma gara ta bar ƙasar kamar yadda su Hajiya Babba suka ce. Amma tana fargaba wallahi. Gashi an ce ƙasashen waje Turanci ake yi, ita kuma bata iya ba sosai. Anya karatun nata zai yi tasiri? Duk da kwaɗayinsa da take yi. Gashi ma har yanzu zuciyarta bata amince da wai karatun za a tura ta ba. Duk da ba su ɓoye mata ba, sun ce har da hidimar wasu za ta je a can. Ba komai, ta dogara ga Allah, shi zai tsare ta a kowanne yanayi. Damuwarta ɗaya ce, su mamanta. Tana son ganin su kafin ta wuce. Shi ya sa ta dage da sallar dare akan Allah ya ɗora ta akan su Hajiya Babba. Su bar ta ta je ta yi ma iyayenta bankwana, ko don ta samo albarkacinsu. Shiru kake ji kowa ya nutsu a falon Amma yana jiran labari. Aisha da Bishira suna a laɓe ta can baya don su ji labarin da Amma ta ce da daddare za ta faɗa ma su Nasiba tarihin ya Khalil. Su kam suna buƙatar ji. Sai da Amma ta gama dama fura kowa ya ɗiba sannan ta fara ba da bayani kamar haka. To da farko dai kun san mahaifinku da sana'arsa. Laure dai ita ce matarsa ta lalle ta farko kenan. Da mahaifiyar Laure da ni uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ni na sha nono na bata. A lokacin da mahaifinku Abdullahi ya fara samun kuɗi, sai kakanku Malam Rufa'i ya matsa masa akan ya yi aure. Na yi biris da su, kasancewar shi ne ɗana na fari. Ban saka musu baki ba har tsawon shekara ɗaya. Ni ma rashin aurensa na damuna. Ni na kawo shawarar a haɗa Abdullahi aure da Laure, ɗiyar ƙanwata. Kasancewar na san tana son sa, amma ya ƙi ba ta fuska. Ba don Abdullahi ya so ba aka yi aurensa da Laure. Watanta 9 da kwanaki 17 a gidansa, ta haifi ɗiyarta mace, wacce ta ci suna Zuwaira. Bayan haihuwar Zuwaira da shekara ɗaya, Abdullahi ya ce zai ƙara aure, ya samu wadda yake so a nan cikin garin Kano. Na so na hana shi, amma kakanku ya hana, ya ce na bar sa tunda Allah ya halatta masa. An sha bikin Abdullahi da Fadima, yarinyar kirki.
Sai dai ba ƙaramin tashin hankali Abdullahi ya fuskanta a wajen Laure ba. Sosai ta tada hankalin kowa. Ko kaɗan Fadima ba ta jin daɗin zama da Laure. Ana haka Allah ya yi ma kakanku rasuwa. Rasuwar da ta taɓa Abdullahi sosai, shi da ɗan uwansa Ma'aruf, duk da a lokacin yana makaranta. Bayan rasuwar kakanku, Abdullahi ya dawo da mu Abuja da zama, saboda kasuwancinsa ya dawo nan. Dawowarmu da shekara 2, Laure ta kuma haihuwar mace, aka sa mata Shukura. A lokacin kuma Fadima ta yi ɓari ita ma. A lokacin ne babanku ya ƙara aure, ya auro Bilkisu. Tashin hankali ya kuma ƙaruwa a gidan. Sosai Laure ta hana kowa zaman lafiya. Ba wani abu ne kuma ke cin zuciyarta ba, illa haihuwar mata da take yi. Ita a haukanta, kishiyoyinta za su zo su haifi maza su ƙwace gida. Bayan tun Abdullahi na talakansa ta aura. Ba ta san ba a yi ma Allah wayau ba. Tsakanin Fadima da Bilkisu babu wata matsala kam, zamansu lafiya, kamar ma ba kishiyoyi ba. Hakan ne kuma ke ƙara hassala zuciyar Laura. Bayan shekaru 3 suka kuma samun ciki su duka uku. Sai da cikunansu suna kai watanni 5 Fadima ta yi ɓari, wanda ya ba ma kowa mamaki. Amma saboda haƙurinta, ta ce haka Allah ya ƙaddara. Bayan wata 2 da ɓarin Fadima, ita ma Bilkisu ta yi ta zubar da jini. Da aka je asibiti sai aka ce maganin zub da ciki aka bata ta sha a ruwa. Amma cikin ikon Allah cikin bai faɗi ba. A lokacin hankalin babanku ya tashi, ya tsare matan nasa yana bincikar su. Kowacce ta shiga kare kanta. Ganin abin zai kawo musu ɓacin rai. Na ce ya bar su, ni zan binciko komai da kaina. Rana ɗaya Allah ya kawo ma Bilkisu haihuwa, amma Laure ce ta fara naƙuda. A rana guda, Laure ta haihu, amma ƙawarta Kaltume ta ƙi sanar da mu abin da ta haifa. Sai yawo da hankali suke mana. Saboda Bilkisu tana cikin tsaka mai wuya, har ana shirin yi mata tiyata, shi ya sa ba mu damu ba, tunda dai Lauren ta haihu lafiya. Dakta ya janye mahaifinku don ya sa hannu a yi ma Bilkisu aiki. Ni kaɗai aka bari a ƙofar ɗakin da Bilkisu take naƙuda. Fadima kuma ta je siyo ruwa za a saka mata. Ina nan tsaye sai ga nasin ɗin da ke kula da Bilkisu ta fito. Ta ce ta haihu mace, amma yarinyar ba ta zo da rai ba. Mun ji babu daɗi ni da mahaifinku. Amma Bilkisu na ta tausasa mu akan mu yi haƙuri. A lokacin ne kuma muka ji Laure ta haifi ɗa namiji. Babanku ya yi murna da hakan. Sai dai wata sabuwa kuma, tunda muka dawo yaron Laure ya ƙi shan nononta. Daga baya da aka bincika sai aka ga nonon nata yalo ne. An ba shi madara ya ƙi sha. Ga shi yana ta tsanyara kuka. Ya tada hankalin kowa. Ganin halin da jariri yake ciki na ce a kawo sa Bilkisu ta gwada ba shi nono. Laure ta yi tsalle ta dire, ta ce ba ta amince ba. Sai da na yi mata biji-biji sannan ta bari Bilkisu ta ba ma jariri nono. Abin mamaki, ana ba sa ya karɓa kuwa. Abin ya ba ma kowa mamaki da al'ajabi. Amma ba mu kawo komai a ranmu ba. Wata badakala kuma, babanku ya yi ma jariri huɗuba da sunan mahaifin Bilkisu, wato Ibrahim Khalil. Babu wanda ya sani sai ranar suna. Ba ƙaramin rikici aka yi da Laure ba, amma mahaifinku ya ce ba ta isa ba, haka yake son sunan ɗansa, kuma babu mai canza masa. Daga nan Bilkisu ta ci gaba da shayar da Ibrahim. Watan Ibrahim 3, babanku ya saki Fadima, saboda maganin zubar da ciki da ya gani a ɗakinta. Wai shi take sha, tana zubar da cikinta. Ita ce ma ta ba ma Bilkisu a lokacin da take zubar jini. Har ga Allah, ban yarda ba a lokacin. Da ya yi shawara da ni kuma ba zai saki Fadima ba. Bilkisu ma ta sha kuka sosai don tana son Fadima. Haka dai Fadima ta tafi muna kewarta saboda mutuniyar kirki ce. Shekarar Ibrahim 1, Bilkisu ta samu ciki. Ita ma Allah ya azurta ta da haihuwar namiji, shi ne marigayi Rufa'i. Ƙiyayyar Bilkisu ta kuma ƙaruwa ga Laura. Ta tsane ta sosai. Wani abun ma tana tsoron aikata shi ne saboda akwai ni a cikin gidan. Tun daga haihuwar Ibrahim kuma Laure ba ta sake haihuwa ba. Har Bilkisu ta yi haihuwa biyar: Rufa'i, Sultan, Mujahideen, Amatullah, Ramadan, Zunnurain.
Shi kuma suka haifi Hamida da Muslim a tare. Daga nan Bilkisu ta kuma haihuwar Muhsin, ita kuma 'yan biyu, Hasna and Husna. A lokacin ne kuma babanku ya auro Saude. Ita ma dai tana da nata mugun halin, amma ta fi Laure. Laure ta so su haɗe ma Bilkisu kai ita da Saude, amma Sauden ta ƙi amincewa. Saude ta haihu, ta haifi Hafiz. Daga nan suka haihu tare ita da Bilkisu kuma. Bilkisu Amaliya, Saude Shuhuda, suka ƙara Taslim da Malika, suka ƙara Ammu Nur da Nuruddin. Daga nan kuma haihuwar ta tsaya musu. Ibrahim ya tashi yaro mara son hayaniya, yana son 'yan uwansa. Akwai haƙuri da zuciya idan ka kai haƙurinsa ƙarshe. Tun yana firamare yaro ne mai shegen naci da bin kokwanto a kan abu. Yana son kallon fim na bincike. Lokacin da ya shiga sakandare, dole aka saka masa TV a ɗakinsa saboda son kallon fim na bincike-bincike. Akwai wata basira da Allah ya yi ma yaron, in har za a yi laifi a gidan nan a rasa kuma wanda ya aikata, in har ya ji kuma, to fa sai ya gano mai laifin a cikin bincikensa. Wannan tunanin ya saka mahaifinku barinsa shiga ɗan sanda. Don a cewarsa, irin su Ibrahim ake buƙata a folis saboda iya bincike da naci. Ibrahim ya samu nasarar shiga ɗan sanda cikin sauƙi saboda yanayin ƙirarsa. Dogon mutum ne tsayayye, Allah ya ba shi siffar ƙarfi irin ta masu ɗamara, ga shi da ƙwaƙwalwa da jajircewar aiki. Daga nan ya samu ƙarin daraja zuwa hukumar 'yan sanda ta duniya. Ku kuka san sunanta da Turancinku. Dariya su Hamdiyya suka kwashe da shi saboda furucin Amma na ƙarshe. Suka ce, Amma sunanta Police Interpol NIS. Oho, ku dai kuka sani, ni dai na gama nawa. Ibrahim Abdallah Rufa'i Jigawa shi ne sunan jarumin namu. Mahaifinsa na kiransa da suna Mu'azzam, saboda sunan mahaifin Anty Mami gare shi. Anty Mami tana kiransa babanta, Hajiya Babba tana kiransa Ibrahim, saboda ta baƙanta zuciyar Anty Mami, don sunan mahaifi ba wasa ba. A wajen aiki suna kiransa J saboda taƙaitawa. J kyakkyawan namiji ne dogo, wankan tarwaɗa ne, yana da cikar zati irin ta zaratan maza. A ɓangaren kyau kam masha Allah, komai na jikinsa ya dace da halittarsa, ko kaɗan baya son raini, kuma mutum ne ma'abocin tsare gida. Ba za ka taɓa ganinsa cikin dariya ba, murmushi ma sai ya ga dama yake yin sa. Wannan ya sa mutane suke ganin ya dace da aikinsa na ɗan sanda. Idan tsautsayi ya sa ka faɗa tarkon J, ka gama shiga uku. Zai yi amfani da basirarsa ya cafko ka. Wannan ya sa ya samu ɗaukaka fiye da sauran 'yan uwansa a wajen aiki. J baya shaye-shaye, baya neman mata, ba za ka taɓa ganinsa a wajen wani shashanci ba. Mutum ne kamilalle, ma'abocin bin dokokin Ubangiji, yana da ilimin addini da na zamani. Alhamdulillah, ya daɗe yana bibiyar Oga David kusan wata 3. A wannan lokacin ma tun daga ƙasar Japan ya biyo sawunsa. Ya samu damar kama shi ne kuma ta dalilin satar bayanai ga wani yaron Oga David da suka kama. Khalil yana son shiga aiki mai haɗarin gaske. Allah ne kawai ke kuɓutar da shi. Yana samun taimako daga abokansa Tahir, Yusuf, Joseph, sai dai shi ogansu ne a wajen aiki. Tuntuni ake ta fama da shi ya yi aure amma ya ƙi. Sai ya ce kawai akwai lokaci, ko ya laɓe a kan aiki ya masa yawa. Ba kuma 'yan matan ya rasa ba, a'a, ba shi da ra'ayin auren ne kawai. Don Ya Khalil akwai farin jini, Turawan da baƙar fatar, ko'ina 'yan mata bin sa suke da nuna masa tsantsar soyayya, amma ko kaɗan baya ba su fuska. Ya fi son auren yarinya ɗanya, sai dai ban san dalilinsa ba, ni kam, to ko ma dai miye, Baffa dai yana ɗaga masa ƙafa ne, kafin ya yi masa sambaɗe-baɗe. Yanzu yana da shekaru 32, yana cikin ta 33 da haihuwa, ga kuma ƙanne cike da gida. Wannan kenan. Ubangiji ya karɓi addu'ar Aisha, Hajiya Babba ta amince su je Kano su wuni, don da direba ma aka haɗa su ya kai su.
Ba ƙaramin gargaɗi Aisha ta sha da barazana ba. Haka suka tafi ita da Gwaggo Bintu da Yakubu direba. Kasancewar tafiyar asuba suka yi ƙarfe 11.